Yau. Rakiya. Haka ne Bilkisu. Eh eh. Munari. Waɗannan to su ne yanzu ajanda na na gaba. Allah ya kawo mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Bilkisu. Rakiya, ai yanzu nan ina wannan magana kamar na san za ku zo na binciko wajen hotunan ku.
Ma daman neman ka muke, shi sa ma muka ce mu fito ko za mu ganka a gari.
Ai ni abin da ya bani mamaki da kuka ce wai kun je kuna ta nema na, na ce to ai kun san gidana, ya ba ku je gidana ba?
Mu ai ba za mu ƙara zuwa gidanka ba. Ai da muka je gidanka matarka in ka ga wulaƙanci da cin mutuncin da ta yi mana sai ka yi mamaki, ta inda take shiga ba ta nan take fita.
Ba ta tawa.
Ƙwarai da gaske. Au ba ta gaya maka ba? Ijan.
Ya za ai mutum ya maka laifi ya gaya ma shi yayi laifi.
Lalle.
Ku yi haƙuri da abin da ta yi muku. Yanzu nan da yake Allah ya sa kuma ɗin nan ƴaƴan halal, ƴaƴan sunna ne, ba ƴaƴan Nasir da ne ki duniya.
Gaskiya ne.
Ina zaune a wajen nan yanzu nan ina duba waɗannan hotunan jirgin zawara wannan. Ina duba hotunan sauta gawa, ina duba sakin wawa. Kawai na shigo layin. Sai na ce to fa ga Farkiya ga Bilkisu. Ashe kuna tafe.
To kin ji.
Kuma kullum ni shige da ficen da nake kenan in ga Allah ya haɗa ku da mazaje na gari wanda za ku aura ku je gidansa ku zauna.
To Allahumma amin.
Amin.
Allah isa dai azumin bana dai mu ma dai mu yi shi a ɗakunan mu. Mun gaji.
Insha Allah.
Allah ya sa ya
Allah kawo nagari dan alfarma annabi da alƙur'ani. Allah kawo wanda zai riƙe ku. Riƙo irin ta sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Kuma idan an a zauna.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah isa.
Allah, in Allah ya sa an yi a zauna. In dai zai kula da haƙoƙinku ya fita ya nemo ya kawo. Shikenan bai ake ma aure ne ba rufin asiri ba.
Muna nan dai muna jiran ka, kar mu ji shiru.
Shi ake nema.
Za a sauke miki indomi. Za a sauke miki shinkafa. Ina son in samu wanda za a zai kawo miki kunu, wanda za a sauke gero a yi kunu.
Shikenan.
Ga wake a ƙosai. Sai kuma ga doya a soya da ƙwai.
Alhamdulillah.
Eh, ba komai. To ba A'a, insha Allah.
Kar mu ji shiru. Jira.
A'a, ai ba za ku ji shiru ba.
To shikenan.
Insha Allah. Na bar ku lafiya. A huta lafiya. Ai da zaran Allah ya sa Allah ya kawo nagari. Ma'abocin addini, ma'abocin tsoron Allah, ma'abocin bin sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai gidan ku. A ƴaƴan halal yanzu nake maganar su. Wallahi kaga na tashi musu inda ka san mai girma gwamna ne. Wai ina ta abu na wani miƙewa nake na gansu. Sai ka ce wani ya excellency ko distinguish. Ko da yake ni gaskiya har ga Allah sun fa min ma your excellency din. To excellency din sai dai ka rinka na san wani tun yana dan majalisar jiha ko na san wani tun yana chairman din local government ɗinsa, amma sanin sai kaga ta kare ba amfani. A fita yawon kamfen da kai a gama buɗaɗe local government, ko a tafi local government 43 da kai ko da huɗu, ko a tafi local government 21 da kai, ko a tafi local government 47, a tafi a gama yawon nan baka, a tafi yawon local government 27 na wancan jihar shi ma a gama furin duk baka, a tafi yawon local government campaign local government 17 da a gama ba abin nan. Excellency da Allah na tuba, sai ka ji Ramadan ta shiga tun daga wata uku 10 ga wata kana sa ido za ka ji cewa your excellency ka wahalan, ka yi wahalan fita campaign tare da shi, zai tuna da kai ya ce zo ga buhun shinkafa, ga na gero, ga na siga, ga na dawa, sai dai ka ji shiru har an tafi sallah ba labari. Sallan ma igiyar zato kana tunanin your excellency. Yanzu haka kwanaki aka ta sau biyu ana your excellency na nan haka ya turo da kuɗi a bani, kuɗin ba su shigo ba. Mutum ɗaya ne dai Allah saka masa da alheri wallahi, Malam Ibrahim Ibrahim Bayya ba. An Allah su da bayan Allah nan tunda ba bakin ciki da kashi a cikin zuciyarsa, wallahi in Allah su da sai ya gama da duniya lafiya. Mutumin arziki bayan Allah nan shine ya matsa, ya matsa bayan Allah nan da yake dan halal ne, ya je ya samu dakta ya ce kin ga dakta, kin ga lakulakun nan shi ma fa da shi da tambayi ba a taɓa taɓa su ba, sun dan samu wani abu. Ta ce haka ne, sai dakta ta yi ma gwaggo magana, gwaggo ta ce ba komi. Yanzu gwaggo Allah saka mata da alheri, nan da nan sai a rinka jin Allah. Ah, shi ko wancan bawan Allah so uku ana bayarwa wannan cinye duk ɗin yana cinye mu. Ko wannan kwanan nan na je Kaduna aka ce gashi nan wallahi mai girma gwamna ya ce a baka na siga, bai zo hannuna ba, an danƙe su kuma waye an fa jiki jiki na bari a ba masu raɗe raɗe cewa aka yi ku ci da iyalinku da halal. Ba shi yasa ake ta haihuwar ƴaƴan wasu a banɗare ba. To ka ciyar da matanka da haram, ka ciyar da ɗanka da haram, ya zo ya samu wuyarka ya yaƙi, ina zai imaninka? To Alhaji kaga dai gasa. Ni dai buri na Allah ya sa ku fahimci juna tsakanin kai da ita. Bilkisu, Gashi gashi.
Kana ji?
Na'am Alhaji.
Te ai.
Tsohon sana'ar da ce waccan.
Allah baka haƙuri.
Yawwa. Ce da lalin zawarawa shi
To ya a gaya maka wannan. Wannan ta.
Alhamdulillah.
Ta yi.
Ta yi ko?
Ta yi.
To alhamdulillah.
To kuwa. To yanzu me bayani?
Yanzu bayani kai ga ka ga ta ga a yi ta ta ƙare ramammiya zagi mai.
Magana.
Kaga shi kenan sai ya ƙara sashi.
Je ka. Je ka.
To na barka lafiya.
Zo zo zo.
Me zan ma kuma?
Ko hoton.
Alhaji, zuciyarka ta yi rawa kenan. Kana tunanin ba ita ba ne.
An ka baka da kuma ai an kashe bacci a ce.
Ah, shi ne hikimar naka. Wato kaga ka nuna min ni yaron ne kai babban.
Ka kawai.
Ita ce a duba ka gani ita ce ko ba ita ba ce. Sai an jima.
Ya.
Alhaji, to kuma me zan ma? Alhaji, wai ba a gajiya. Alhaji, ana neman fa a shagwaba ni da kuɗi Alhaji.
Je ka.
Alhaji, ba su yawa ba.
Je ka. Je ka. Ka aje.
Ba komai. To dan baki wani abu ne ki dan. Allah sarki, ita ba da kawai ki Allah ƙara kawai ki.
Abin hoto ne. Ai nan ka ɗauki ka da wannan.
A wani waje ne.
Allah sarki wala ya ɗauke ni gaba ɗaya. Kin ga a nan hanyar gidaje ne kuma mutane. Ba na so a rinka tarar da mu a nan sai na dinga jin nauyi. Saboda ni dai ba yaro ba ne. Za a yi ne a yi a gama yanzu a gama. Kina da wani an akwai wani a ƙasa wanda ba a faɗa ba wanda shi wannan sarkin surutun bai sani ba. Gaya min gaskiya.
Ni ce dama na ce masa idan ya samu mutumin kirki wanda zai riƙe ni da amana sai ya kawo mini.
To gani, a sani dai sani kamar ni a ce bani da mata da wahala sai dai mun samu ɗan saɓani da mata. To wannan ɗan saɓanin da aka samu shi ya kawo rashin saninta a gida. To saboda haka kuma gashi zan yi tafiya amma so nake kafin in bar garin nan ya zama ni gidan nawa da iyali a ciki.
Haka ne.
Idan haka ya faru to shikenan da sauƙi ne an gama komai. Kin gane? Ba zan tsaya wani dogon magana ba ko wani a yaya yaya ba za a yi a gama.
To ba damuwa in ka yi alƙawari za ka riƙe ni da amana. Shikenan.
A'a. Allah sarki. Eh.
Dalilin zaura ina gaji.
Lafiya kalau, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Kwana biyu. Shiru.
Allah aikin sanni din ne abin in aka masu iya magana na cewa idan dambu yayi yawa baya jin mai. Kullum dai ni dai gaba ɗaya rayuwar tawa da hidimar tawa ta ta'allaka akan ku.
Gashi kuma matarka bata san darajar mutane.
Aikin san lamarin ku na mata sai a hankali. Ina ganin kila fargaba ce take ganin kamar za a yi da wata daga cikin ku. Allah ku yi haƙuri. Duk abin da za ta yi muku kar ku dakata.
To ni dai yanzu ba wannan ba. Duk na sauke duk wani dogon buri wallahi.
Haka ne.
Ni ko mai faskare aka samu.
Haka.
Dan Allah dan Annabi. Ni dai in dai zai iya riƙe ni. Kawai a samu.
Faskare fa kika ce.
Faskare ai sana'a ce.
Ai ni abin da na ji shi bambara kwai wai sunan mijin da suna Hajara. Sai na ga kin sauko sosai kamar yadda kika da dogon burin da kika ga mu. Ko ba ke ce kika ce an aka samu ainihin sakataren ko da sakataren na gwamnati ba ne a kawo miki.
To amma dubawa za ka shi fa kullum mai faskare fa in ya fita zai samu.
Haka ne fa wallahi. Bayan Allah ba. To tun da kin sauko kin ce haka ne. Zan yi ƙoƙari akwai wani shi ma da yake son ainihin mai ɗan rangwamen gata wanda ba za ta matsa da harkokin bidiyoyin nan ba. Wannan ayatul lahi mai gyaran birki na mota. In Allah ya sa na je na same shi sai in ƙoƙari in kawo miki shi, in Allah ya sa kun fahimci juna shikenan alhamdulillah. Buƙatar miji dai haji sallah.
Haka yake.
Saboda shi na lura da shi yanzu kuɗa zan nan abin da yake gaya min damuwarsa na ce a rana sai ya ci 9,000. Kin ga ko rashin aure shi ma ai bala'i. Tana da iyali duk yanda ka da kayan shinkafar ka tarar da mai nama ya toro a ya ɗoro a faranti ko ka je wajen kasuwar yan kifi su wajen Hassan su oyoyo ka zabgo kifin 3,000 za a ɗan kwana biyu ana kuma makota za a ji ƙarfi sai ka ɗan tuttura musu ko da yanka uku uku.
Gaskiya wannan haka yake.
Ba damuwa, zan samu ayatin lahi mai gadon birkin mota sai in mishi bayani.
Shike yanda ake ciki dai ka gaya
To ba komai, sai an jima. To, ba Zinatu, gashi dai Allah ya sa na kawo miki Alhaji Falalu. Shi kuma Alhaji Falalu dama yana son mace na tsatsiya kamula kuma irin. Alhaji Falalu wadatacce, Allah ya wadata bawan Allah nan da ke gani. Duk kuma irin namijin da kike so wanda zai kula da iyali ya musu hidima.
Ba komai ba ne. Don haka ku fahimci juna. Alhaji, ka haƙuri fa. Kar ka ce na ari bakinka na ci maka albasa.
Ba komai. Ba komai, ba komai.
Saboda shi halin arzikinka ne shi yake fasuwa a ko'ina ake ji.
Haka yake.
Kuma dama idan ka ga hanya tana fure ai bi ta abinta ake.
Binta ake ba.
Yau. To gashi nan Alhaji, godiya fa nake da abin arzikin da aka yi mu.
Masha Allah. Ba damuwa.
Don jiya ina zaune cikin dare ɗin nan ina ta ɗan dudduba hotunan irin waɗannan zaurawa wanda suke ƙasa, kawai sai na ji Allah ya shigo. Kuma mai ƙarfi ƙwal.
To sun hana mu riƙe kuɗi shi yasa muka yi ta ratsowa.
Amma Alhaji fa har yanzu ina ta neman kashin bai samu ba, ga dai kuɗin ka turo min amma ba komai Alhaji.
To za mu yi magana. Yau.
Godiya nake.
Hana mu kuɗin a hannu ne. Kamar yadda ya shaida miki, da na ga hoton ki gaskiya na yaba. Kuma na zo na ganki a zahiri. Ni ba zan ɓata lokaci ba. Kwana 3 zuwa 4 nake son ga an ɗaura auren nan. Amma ɗaurin auren ina son a yi shi bisa sirri. Auren sirri za a yi. Waliyanki kurum da waliyana nake so su sani.
Alhamdulillah Alhaji. Ai dama shi yawan tallace-tallace a aure akwai matsala saboda in wani yana so wani baya so. Auren sirrin dama shi ya fi Alhaji. Alhamdulillah ai ni hakan ma na fi so saboda 'yan magana suna ka ɓoye nema ka bayyana samu, saboda shi lamarin aure yana da irin wannan abun, za ka ga in wani yana so wani baya so. Amma alhamdulillah hakan ma ai yayi Alhaji.
To madalla. To ni zan koma. Eh, ɗan taka min nan akwai abin da na kawo.
Kai Alhaji, kin zuwan farko?
Alaikum salam. Lafiya lau Rabi'a, na gajiya. Wato ikon Allah, ina ta ƙoƙarin ina shiri sai na ji waya. Na ce a'a, haɗuwa ta zo daidai da zama. Dama shiri nake in na gama in kira ki in ce to fa ga ni nan zuwa. To alhamdulillah. Kin ga yanzu sai mu tattauna abubuwan da ya kamata da tsare-tsaren da za a yi, ko ba haka ba?
Haka ne, ina mai baka haƙuri.
Ai duk wannan ba da haƙuri ai ya ƙare tunda dai gashi na san jinkirin dama ai kina ƙoƙarin ki ɗan yi shirye-shirye kamar yadda na gaya miki ai da na zo farkon zuwa. Ba matsala ba komai, ni a haƙurce nake.
Wallahi dama ba komai ne yasa na kira ka ba. Ka san na faɗa maka zan ɗan yi shawarwari, to mun yi magana a gida cewa ina da ra'ayin komawa gidan uban 'ya'yana, dama kuma ina ta sintirin zuwa ya ga ya za a yi na koma. To shi ne saboda yara wallahi.
Ai na san kina da ƴaƴa. Ƴaƴan nan naki ko sun kai su 30 ba matsala ba ne ba tunda ba a ka zan ɗora su ba. Zan iya ɗaukan ɗawainiyarki da ƴaƴanki. Wannan ba wani abu ba ne. Sai dai dama da yake kawai dai kina da ra'ayin ki koma shi isa kawai kika yi min haka. Tunda tun lokacin da na zo na gaya miki cewar ni ina kin yi min ke kuma kika ɗan yi jim. Wato dai kawai kina ƙoƙarin ki wa mijinki barazana ne domin ya ƙara azama ya zo ko?
Ka yi haƙuri, ni ma ba haka na so ba, na so mu yi rayuwar zaman aure da kai. Domin a fahimta ta ka yi daidai da ra'ayina.
Kin ga fa ni ba yaro ba ne. Ke ma ba yarinya ba ce. Ballantana a ce za a tursasa ki a gidanku, ba budurwa ce ke ba, budurwa ce ake mata haka. Amma ya za ki min haka? Ba komai. Koma gidan mijinki, ni kuma Allah Ubangiji ya azurta ni da wacce tafi ba matsala.
Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Amarya. A zan faɗa maki. Idan ban faɗa maki ba, to na cuce ki. Kin san ke yarinya ce har yau. Duk da cewa kin taɓa yin aure amma kina da ƙarancin shekaru. Haka ne? To, ni ban tambaye ki, ban yi tambaye tambaye me ya haɗa ku me yi kaza. Ni nake so in gaya maki abin da ya haɗa da uwar gida. Uwar gida na in na yi magana, da ba ta mun, amma daga baya in na ce kaza sai ta ɓata, sai ta kama hanya ta je maƙota. Yawan fita maƙota, ko me ake yi, ko gwamnati ta ji makaɗi ta je maƙota, ko me ban san dalili ba. To wannan shiga maƙotakar da take ta yi shiga nan shiga nan shi ya raba ni da ita wallahi. To saboda haka dan Allah da Annabi ke ma ki kama ƙafarki. Dan ba wanda ya san daga inda na ɗauko ki ba a nan kusa kike ba, balle a ce nan kike an san ki an san me naki. Saboda haka sai ki haƙuri ki zauna ki saurari abin da zan gaya miki. Saboda shi aure ba an yi ba ne dan a'a, aure an yi ne a zo a zauna dindindin. Hmm? Yanzu misali ma maganganun da ke kin san arziki.
San arziki mana.
To me arziki ne?
Kuɗi ne mana wanda ake siyan abubuwa da su.
Ba haka ba ne. Arziki ita ce babban magana arziki. Za ki zo gidan miji a zo a yi ke tun kina ƙanƙanuwar ki tarbiyyar da aka yi miki. An miki tarbiyyar shiru wanda babban arziki ne tarbiyya. Da kin zo shi za a fara duban ki shi. Ya wace tarbiyya kika zo da shi? Kaza kaza. Ba shi da zai ba ki cewa da wani kuɗi a sai ne a sai wannan shirme ne.
Na barka kana ta magana, yawun bakinka ya bushe.
Eh, a'a, ba wannan zaki sa mana ba. Wannan ai kalan kwaɗayi na mata ne, wannan shine na maza. Yawwa wannan. To. Daga ni, daga ni, daga ni, ya isa, ya isa. Ba wani raba daidai.
Ai da ka bari na miƙa maka.
Wannan bakwai gaba ɗaya zai ki shanye, za ki shanye duk gaba ɗaya. Ita ce. Wallahi za ta yi. Allah ita ce. Kina ji duka?
Ina jin ka.
Yawwa, ya gida?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ni Alhaji bayan tafiyarka, na je gida na samu duka 'yan gida da iyaye da 'yan uwa dai duk na gaggaya musu. Farin ciki da murna kakkaso ka gani. Ana ta min Allah sanya alkhairi da fatan Allah ya sa an yi kenan har abada. Dan ni ma zancen da nake maka yanzu duk kayana waɗanda na san zan ci gaba da amfani da su duk na haɗa su. Waɗanda kuma zan nema gabaki ɗaya na siya. Komai da komai na haɗa. Kai ni Alhaji ban ƙi ba ma a daren yau ka ce a ɗaura aure. Kai yanzu ma idan ka ce in tashi in bi ka saboda murna zan iya tashi in bi ka.
Gaskiya yayi kyau. Ai Allah ƙara manyan mu lafiya. Na ji daɗin wannan bayani sosai. Na samu gamsuwa, na nutsu. Sai da akwai wani hanzari guda ɗaya ba gudu ba.
Eh.
Maganar ɗaurin aure. Wallahi an fasa.
An fasa kuma Alhaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Alhaji?
Eh, kin san shi aure in za a neman aure ana bincike. Duk da an ce wai auren sirri, auren menene. To gaskiya an binciko a tarihin rayuwarki idan mijinki ya tafiya banda ƙattai ba wanda kike tarawa.
Maza kuma. Wa ya gaya maka haka Alhaji?
Kin ga ba zai yiwu in rufe ƙofar gida da ɓarawo ba. In tafi kasuwa gabjeji in shiga gonar da nake taƙama da ita ni kaɗai nake noma a cikinta, ashe muna manoman muna da yawa.
Na rantse da girman Allah Alhaji duk abin da aka gaya maka. Da dai wannan ba zan maka musu ba na yi haka. Amma kuma shi kowane ɗan adam a rayuwa Alhaji ai ana sa mai ran rahama ko ba haka ba? Kuma kowane ɗan adam yana iya sauyawa a yanda ka san shi. Da ne wannan amma Alhaji yanzu na rantse da girman Allah gabaki ɗaya wannan ya wuce, na watsar da shi. Ko da a ce ka aure ni Alhaji ka tarar da abin da wanda bai maka ba ranka bai so ba, kai min duk abin da ka ga dama Alhaji.
Gaskiya ne. Allahu akbar, gaskiya ne.
Gaba ɗaya na canja halayya ta.
Abu ɗaya zan gaya miki, a riƙe tarbiyya, dinga istighfari, a tuba ga Ubangiji.
Alhaji tsaya ka ji. Tsaya ka ji Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ku kowa da yake zo zancen sake na.
Amarya.
Na'am mai gida.
Kai, da kuma ran dariya.
Mai gida da ka yi zaman ka ma saboda ban gaji da
Ne zama na ai ba zai yiwu ba. Kin gane? Kin san mutane da suka zo aka yi wannan sha'anin da su. Kuma kowanne ya zo kuma daga baya ya zo ya mun gaisuwa da fatan alheri. Ya yi kyau, na yadda. Saboda haka na yi masu waya amma na kurkusa gidan wani gidan wani duk na riga na san su saba. Me zai hana ba zan je kuma ni in same su yanzu kuma in gaya masu na gode, na gode, Allah saka da alheri? Ai yayi kyau ko?
Eh?
Haka ne. Amma in ka je kar ka daɗe.
To na sani. Ai za ki ganni fiye da yadda kike zato ma. Amarya. To yanzu ina zuwa. Ya batun naman nan na jiya?
Eh, na jiya ma bai ƙare ba.
Kai. To ashe za a zubar da nama dan da ni ba fasa saya zan ba. Wallahi kullum sai na sai dai ki yadda zaki. Eh. Ai ki tsoki jikin ki na haka jikin ki yake? Wallahi za ki zama runtum a gidan nan. Allah sai ki zama runtum. Allah. To shikenan da kuwa za ki gani kuwa za ki zama runtum. To me zan so miki yanzu?
Duk abin da ya dace da ni kawai.
Ya ce da kin so miki yanzu ai ina ganin to shikenan. Eh, cikin kayan marmari.
Ka kawo min kankana.
Ai, kankana, kankana. Akwai a nan waje. To bari jin dawo.
To shi kenan, Allah ya tsare.
Amarya, amarya.
Dawo lafiya.
Amarya mai zuwa unguwa na zan ga dama.
Ranki ya daɗe.
Tare da naka.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Na sha wahala fa da ƙyar na gane kwatancen nan.
To.
To, amma me yasa ba za ki kai ni ƙofar gidanku ba sai ki kawo ni gidan ƴar uwarki?
Ai da yake ni ma nan ɗin da na zo gidan yayata ne. Ba ta jin daɗi sannan kuma ga yara. Ni ma ban yi niyyar zuwa ba, dole ce ta sa na zo, ina ɗan kula mata da yara da ɗan aikace-aikacen cikin gida. Amma ni in Allah ya yarda ni ma na kusa tafiya.
Gaskiya ne, abin da ya sa na ce da ke haka, sanin kanki ne kin san cewar da uba ake ado. Don haka ya kamata a ce duk inda zan same ki kada ya wuce gidanku, gidan mahaifina. Saboda ni kin ga al'amuran da nake da su a rayuwata, duk abin da zan yi magana ɗaya nake yi. Na fi son kuma a kai ni inda tabbas nan ne inda na san cewar zan samu nutsuwa. Inda za a kalle ni da kima da daraja da mutunci.
Gaskiya ne, kar ka samu damuwa, nan ɗin ma za a mutunta ka kuma za a karrama ka. Sannan kuma ka san masu iya magana suna cewa ka ɓoye nema ka bayyana samu. Amma menene, kar ka samu damuwa. In dai gidanmu ne, kaman ka san shi kaman ka je shi. Komai daren daɗewa ka sa a ranka kamar ka je gidanmu.
Yawwa, haka nake so. To yanzu ya ake ciki, ya me labari?
Labari yana wurin ku. Ka san menene? Ya aiko tun ranar da ka zo ka tafi. Na ji, ai, abin dai ba a cewa komai. Nake bala'in son ka, nake bala'in ƙaunar ka. Gaskiya ni ina ji ma a jikina gaskiya in dai babu kai gaskiya ba zan iya rayuwa.
Wato wannan kalaman naki sai nake jin yanda suke sauka a kaina kamar ƙasa ba za ta iya ɗauka ta ba saboda farin ciki.
Sai dai amma ina fatan Allah ya sa ba za ka butulce ni ba.
To, insha Allahu za ki same ni mai cika alƙawari, mai karamci, mai mutunci da girmama soyayya.
To alhamdulillah, Allah na gode maka, dama hakan nake so in ji daga gare ka.
Na gode. Sai mun yi magana.
Ba ga abin da zai sa ni in hana su zuwa. Na ina gwamnati na ke ma umarni. Ni ne kamata a mutu umarni. Zuciya ta bata mutu ba.
Wallahi duk da haka to ni ko ba zuba.
Wani kike gaya ma ba zuba?
Na faɗa maka ba zuba.
To shi kenan, tunda bala'i kike nema a ɗaki da ni, to ba zan yi a ɗaki ba. In kin isa ki fito waje. Tunda so kike kawo waje.
Na Na fito.
Ko ce su ji ko? Ni ba ne saki hana ni zuwa zawarawa gidan nan.
Haka ce ko?
Haka na ce.
To wallahi sai dai ka zaɓa ko zawarawa ko ni matarka.
To Allah ko sai dai in zaɓa. Tunda kika ce ko zawara ko matata.
Eh.
Ko ke matata ko zawarawa.
Tabbas. Eh.
To ni na zaɓi zawarawa saboda Allah ya sani da su nake ci da su nake sha.
To wallahi tun da ka zaɓi zawarawa sai dai ka sake ni, kai in Allah saki 100 ba ni kai min saki 100 ba saki.
Ni kike cewa in sake ki?
Tabbas ka Ka sake ni.
Ni ke gaya ma in sake ki? Ai tun kike gaya min wannan magana?
Hayyaci na nake ras. Ka sake ni.
Haka kika ce ko?
Ka sake ni.
To kin yi da ɗan halaka. Saki kuma kika ce kike so ko? To zan sake ki.
Ai ba a ba namiji shafi a wannan
Ni za ka yi wa burga? Ba iya sakin za ka yi ba.
Ni na yaro yaro ne yaro ban kaza. Ni kika ga ba haka in ba ki takardar ki ko? In ba ki takardar ki.
Eh, a ban.
Takardar ki ko?
Eh, a ban.
Da baki ce in na haifi cikin uwana da ubana ba, to bari in jaddada miki na haifi cikin uwata da ubana kin gani kuma kin wa ɗan halal kin ga takardar ki. Abin da kike so na yi miki sai a ƙara gaba a je a samu a tare wani sarkin.
Ka sake ni.
Na sake ki.
Ka sake ni.
Na sake ki saki biyu, ki duba ki gani.
Jira ni.
Ni za a zo a ce da ai ma wannan barga zuwa wannan su ne nake musu hanyar auren nan ta samu wani abu ke zargi na da su. Ya wala. Lafiyar ki kuwa? Lafiyar ki? Kayan nan za ki fito min da su ki mun wannan tijara haka?
Ka sake ni. Don haka ka ɗauki kayanka ka fita daga gidan nan saboda ba da kuɗin ka koma gidan tsoho da tsohuwa, idan ya so ma ka koma gidan zawarawan. Ni ba abin da ya shafe ni ba ne, amma ka ɗauki kayanka ka fita daga gidan nan.
Kin yi da ɗa. Ni da kike cewa in koma gidan tsoho da tsohuwa, Allah ya sa kin san da tsoho da tsohuwa ina da kuma kin san har suna da gidan kuma ba ke dama da ɗan bakin da kike min kenan kika ce in zo gidanki mu zauna mu zama auren nan saboda idan irin wannan abin ya fi ki mun tozarta ko.
Ai mutuwar zuciya ce ta sa har ka zo gidan mace. Daman baka da kuɗin da zaka kama, shi yasa ka zo kana wannan magana. Mutuwar zuciya ce ta sa ka zo gidan mace na ka zauna.
Ni na fi ƙarfi ki dube ni ki ce mutuwar zuciya ce. Na fi ƙarfi ki dube ni ki ce mutuwar zuciya ce. Zuciya ta bata mutu. Kuma yanzu akan neman halal ɗin abin da zan zuba wa kaina asiri kika ce sai na rabu da su. In na rabu da su na daina musu tallan aure. Ke za ki nema min sana'a? Ko so kike in koma ina ƴan uwanki su nema min aikin yi saboda ki goranta min? Yanzu tun ba a kai ga haka ba gashi kin goranta min.
To ai bari ka ji, in ba dan mutuwar zuciya ba, ka dube ka. Ba ciwon kai ba komai. Ai sai ka je ka yi aikin ƙarfi, ba wai ka zauna gurin mata ba sai sun zo ka nemo musu mazaje kan su baka kuɗi, sai ka je ka yi aikin ƙarfi za ka samu, amma ba da wannan sana'a ba. Dan haka ka fita, ni ba na son wata magana, ka fice.
Na ji wannan abin amma ina son ki ga hattara da bakin ki akan wannan harkar.
Ka koma gidan zawarawan.
Shine da
Ba da lokacin magana da kai.
Ke saurara. Ban kare duka ba, ba za ki koya min duka ta cutar da ni in na auri wata in zama mai duka ba. Amma da ba don haka ba da na nuna miki wanda kika yi ma ki san ni wane ne.
Wallahi idan baka haɗa kayan ka tafi ba ko, wallahi sai na nuna maka shayi ruwa ne, na rantse da Allah. Ka tafi ka koma gidan zawarawan. In can za ka je ka tare, ka tare a gidansu. Amma ba a nan ba.
Ba burinki idan mun rabu ki ce za ki aure ba?
Tabbas.
Eh?
Tabbas.
Shi da kika min lambun lambu kika hana ni in je in kama gidan haya inda za mu zauna, kika yaudare ni kika ce in zo gidanki in zauna saboda idan kin kawo wani abu na ki amincewa ki tozarta ni ki fito min da kayan.
Ba ka da inda daman za ka kama, ai mutuwar zuciya ce shi yasa ka zo ka zauna a gidan mace. Don haka yanzu ka fita. Tunda ba gidanka ba ne.
Ai zuciyar mutuwarsa ma biyu ne tunda nawa ya mutu naki ya mutu.
Ka fita kawai.
Kin yi da ɗan halal.
Ka fita.
Kin yi da ɗan halal.
Ka fita. Wallahi ba zan gane ka ji haushi ba sai an ɗaura maka mata, an ɗaura maka aure da mata huɗu sannan zan gane kai namiji ne.
Kin san zan aikata kuma da lafiya haka ko?
To.
Yalwatacciya ke abin ki gaya ma wasu ne ko? To an gama. Ni kike ma wannan tsiya?
An maka.
Ni kike ma wannan tsiya?
Na yi.
Ina da ke da auren namiji Allah sai kin zo kin ne kin durƙusa a ƙasa kina neman aure.
Nemi miji a gurin.
Ya zama dole.
Allah ya kiyaye in zo in nemi miji a gurin ka.
Ai hanya ne ni mai haɗa zumuntar dole. Ko kina so ko ba kya so.
Ni wallahi har ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka ga malam.
Ni kike wannan to zata ka.
Ga hanya fita kawai.
Ba komai. Ni da ni kika yi ko? Kin yi da ɗan haka.
Ba zan kama ba. Wallahi sai dai in ga ɗauka za ka yi ka kasa ɗauka. Ai ba ni na rako mata duniya ba. Ba zan kama ba.
Ni kike ma wannan turanci cin mutunci ko? Ni ke wani turanci da cin mutunci. Duba Allah ki duba Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki zo ki tsaya ki Ya Allah kayan ya
Ba zan ɗauka. Ba zan Ba zan ɗauka ba.
To ne zan Da shika da ne miki da tozarci da kayan da shika.
Ba zan ɗauka. Fita ka je ka nemo wani ya kama maka ko kuma ka tashi.
Ka zama da wulaƙanci. Allah ka zama wani zama gidan mace. Allah ka zama wani zama gidan mace. Ke ma kaki. Abin da kike ma Allah ya maki. Ai ba ko.
Za a zo ana min wani wani.
Zinat. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Wai Zinat, har yaushe ne za ki daina kawo ni nan gidan?
Banda abinka, me kake ci na ga kana zuwa? In dai ƙofar gidanmu ne, kamar ka je shi, tunda yanzu ma ƙiris ya rage ka je. In kai haƙuri saura kwana nawa lokaci ya yi ai.
Gaskiya ni dai daga yau haƙurina ya ƙare. Saboda gaskiya na gaji da wannan abu. Ai ya kamata a ce in dai har gaskiya kika taka, ki nuna min gidanku na je. Kin ga bari mu fito miki dai a mutum. Ƙarshen tika tiki tik, kuma duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Kin gane ko? Duk wani lulluɓin biri da kike yi da wani rufe kura da fatar akuya, duk na gane kalarki a yanzu. Na gane ki, na kuma gane kalarki. Akwai abubuwan da kike ɓoye min, kin ƙi ki bayyana min, wanda kuma hakan da kika yi kin cutar da ni kuma kin cutar da kanki.
To.
Babu wata ɓarna da ba za a iya gyarawa ba sai dai in ta kai la haula wala quwwata. Don haka da kin gaya min matsalar da kike ciki, zan iya ƙoƙari tunda ko ba musulma ba ce ki, za ki musulunta in aure ki, ballantana kuma musulma ce. Don haka ki gane cewa ni dai daga yau ba zan ƙara zuwa gurin ki ba, na bar ki.
Ɗan tsaya ka ji, kamar yadda ka faɗa da farko ka ce shi ɗan adam ajizi ne, kuma kullum ta Allah ana sa ane wa ɗan adam kyakkyawan zato, daga wannan yakan komawa wannan, kamar yadda ka faɗa da farko. Ka yi haƙuri, na yi maka laifi da ban gaya maka waɗannan abubuwan ba, amma tunda har ka ce ka gano da kanka, ni dai abin da nake so don Allah ka yi haƙuri, tunda ka ce za ka iya ɗaukan ƙaddara kowace iriya ce. Ka yi haƙuri.
Kin ga, a karatu ana cewa rufi'atul aqlamu wa jaffatus suhuf, an ɗage alƙalama kuma takardun sun bushe. A wannan maganar dai na gama. Sai anjima.
A'a, ka tsaya ka fahimce ni. Ka tsaya ka fahimce ni. Ka ga.
Kuɗin me wannan ka bani kuma?
Ina so ki min tuwon dawa ne miyar kuka.
Tuwon dawa miya kuka da 500?
To me ba mu da shi a gidan nan? Yanzu dai wannan kuɗin da na baki kawai abin da zaki saya fa tattasai ne da tarugu. Shine, amma wannan 500 kice ba ta isa ba.
Wai tsaya in tambaye ka. Me yasa kai kullum abin naka ƙara taɓarɓarewa yake yana ƙara yin ƙasa? Yanzu 500 ma kenan zaka dawo kana ba da kuɗin cefane a gidanka kenan?
To na ga muna da komai. Muna da magi. Muna ba abin da ba da shi a gida, hatta nama muna da shi. Kina da soyayyen nama, ga hanta, ga kaza, har kifi muna da shi fa. Yanzu 500 ɗin ki sai kayan miya shine a ce ba za ta isa ba saboda Allah da Annabi.
Shikenan, ba damuwa. Ba dai so kake a maka tuwon dawa ba?
Ƙwarai.
Miyan kuka? Kar ka samu damuwa, ka je zan maka.
Yawwa, ko ke fa?
Allah ya kiyaye, za a yi ka.
Amin, sai na dawo.
Ina jin ki.
To, dillalin zawarawa, ga shi dai na kawo.
To.
Don Allah in an samu mai hankali mai nutsuwa tsatse sai ka iya kawo shi.
Ba matsala, ba matsala. Ga hoto dai, Allah ya sa hoto ya zo hannu. Aikin gama ya gama. To sai dai abin da nake so in ji. Wani irin kalan namiji kike so in samo miki bazawarin da zai aure ki? A rufanan ne kike so in samo miki mijin aure? Ko a NNPC? So kike in samo miki a Kwari ko a Singa ko a kasuwar 'Yan Kura ko a Bata ko a kasuwar Galadima?
To, dillalin zawarawa, ni dai mai rufin asiri wanda zai iya riƙe ni.
To Allah ya sa kina da hankali. Kin san wasu masu dogon burin cewa akwai wata wanda ta ce wai in samo mata pilot. Pilot take so. Na ce pilot, to pilot yana da lokacin ki kuwa? Pilot, kin gane menene ake nufi da pilot?
A'a.
To direban jirgin sama.
To.
Na ce mata direban jirgin sama, ta ce eh, na ce to in an samu zan kawo miki. A ba ita ta ga za ta iya ba.
Gaskiya.
To ba komai, in Allah ya so ya da an samo zan za ki ga na kawo miki bazauri har gida.
To shikenan.
Kuma a raka da addu'a.
To shikenan.
Saura kuma ya rage da Allah idan an samu mai maikon. To ni ma an ɗan daddala ɗan ji shi a bakina.
To.
Duk da dai ina yi ne ta abu da lillahi, ina yi saboda Allah ne da ma'aikinsa. Amma kin san ko karatu ne ya yawa ba sadaka. Ko karatu ne ya yawa ba sadaka. To sai ya sa hauka. To ba komi, in Allah ya so ya da za ki gani.
To shikenan.
Yawa ba komi.
To shikenan.
Ba komi, insha Allah ana samu zan kawo miki.
To shikenan.
Ba komi.
To.
Sai an jima. Ai kin san kan nawa ne ya dan buga, ina kamata in
Dillalin zawara. Zawara. Dillalin zawara. Ya haɗa kuma.
Ni dai gaskiya ba ta jin magana wallahi. Yau ne kwana ci abinci na kuma? Ina miyar? Ya na ga haka kuma dan Allah. Me nace ki ma? Eh?
To, abin da na ga damar dafawa kenan. Shi yasa ni ma na dafa maka.
Na ga to nace ki ma.
To shinkafa da na dafa maka ba gwaninta na maka ba.
Yanzu ke dan girman Allah, yanzu abin da ni da gidana a ce ba zan ba da umarni a ba sai dai umarnin ki kenan. Yanzu dan Allah dan Annabi abin da kika mun kin kyauta mun kenan. In sa ki mun to saboda Allah da Annabi ki kawo mun shinkafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah dan Annabi abin da kika mun kin kyauta mun kenan. Kin yi mun adalci kenan.
Kai wai me yasa ba a maka abin alheri ne? Yanzu da ka dawo ba abin da zaka ci fa.
Na tafi na baki akan zaki mun to shin zaki zo ki kawo mun shinkafa? Yanzu haka muka yi da ke dan Allah dan Annabi.
Abin da na ga damar dafawa kenan.
Shikenan, na gode fa ƙwallo.
A hayye, gaba ta kai ni. In ka sani kada Allah ya sa ka ci. Wallahi in dai ni ce wallahi kaɗan ka fara gani. Wallahi sai na gasa maka aya a hannu. Kada Allah ya sa ka ci.
Ikon Allah. Ina jin ki.
Wallahi kwana biyu lafiya kalau ka gani. Kullum in naje gidanka a ce min baka. Kullum in naje a ce baka nan, yanzu ma daga ƙarshe in naje sai in tarar da gidan Arfa, yanzu ma kuma gidan naka zan tafi.
A ai da yake kin san matar gidan dama ita gidanta ce. Allah ya sa aka yi auren nan tsakanin ni da ita. Zan mu tare mu rufa juna asiri, kuma sai na ga abin ba haka ba. In ga duk abin da zai taɓa mutunci ne, ni ba na son sa. Kin ga ni fa na yarda in zauna da talauci in tsira da mutunci. Kin ga dai talauci abin gudu ne, to amma na yarda in zauna da talauci in tsira da mutunci. To kuma abin ba akan kowa ba ne, akan ku ne. Ba ta son shige da ficewan ku, na ce to ai ni ku ne ni ne. Kuma ku ɗin nan lalura yake kawo ku, mazajen aure kuke ne.
Amma da ta yi haƙuri, mu ma ai ƙaddara ce take kawo mu wata rana sai labari, babu wanda zai ɗauko ƙafa izo gidanka haka sake in ba tare da dalili ba.
Ka gane haka ne? Kuma dama shi zamantakewar aure ai haƙuri ne. Yanzu ke misali ba wai shagube ko wani abin nan ba. Ke yanzu ba ga cikin auren ba, kuma yanzu kun rabu da mijin, mijin kike neman ido ruwa a jallo.
A'a wallahi shi nake nema ido rufe.
To shi yasa mu muke so duk lokacin da aka yi aure a haƙuri a zauna. In dai ba abin da ya kai ga cin mutuncin iyaye ne ko babu mutuncin zaman lafiya sai, amma in dai da mutunci to a zauna lafiya da juna.
Sai dai ta tafiya, Allah ya kiyaye. Dillali akan dai maganar nan ce dai dan zo dai ta wannan dai mazan dai ka san dai ƙwaya ɗaya ce.
Ina sanar da magana da dalilin abin da yasa na cin aka yi auren a haƙuri a zauna. Sai a dingi lissafa miki auren.
Yanzu ma
Sai a ta lissafa miki auren. Yanzu ni na taɓa kawo cewa wa'annan zawarawa guda biyun da na kawo su wajenki a ciki ba za a yi da ɗaya ba. Kuma su ma kin ce duk ba sa nan.
Wallahi duk ƴan ƙarya ne, duk maƙaryata ne, daga su je su da su ce ai baba ya ce kaza, sai umma, sai family ya issues ya taso, ƙarya dai ba dare ba rana, kowa dai ya gudu.
To ni da na san harkar yaudara ce ma ni ba zan kawo su ba.
A to shi ne ma ya fara kawo zancen wai suna da family menene da menene, to a haka a haka dai tafi. Ni dai mai dalili a taimaka a samu. Allah yanzu in ka samu mun zama zan da gaji da zirga-zirgar nan.
Ya haƙuri, za a ci gaba da nema, kuma so nake a samu nagari ka a zo a yi kitso da kwarkwata.
Amma a taimaka a samu mai ƙwari in nai na yi kenan.
Ba matsala.
A taimaka a duba.
Allah zai zaunar da ku lafiya. Da amma mu abin da muke so in an yi a zauna.
Ka a fitan yawwa.
A matsala kai ma na ga.
Ba ne ma nan na zo ne zan karɓi hoton wata bazawara a nan.
Eh.
Shi ne nake jira. Allah ya yi ne ma za ki iya samu na a wajen.
To Allah ya ba mu sa'a, ai akwai ka da ƙoƙari.
A'a Ya za mu Ba komi.
Ina nan fa ina jiran ka. Sai na ji.
Ai mu a kan harkar da ya shafi raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sai inda ƙarfin mu ya kare. Wannan dai ni dai ina ga gaskiya tafiya zan yi saboda na tsaya na tsayan nan gashi har Allah ya sa baiwa Allah nan Zinatu ta zo ta ritsa ni a wajen nan. Kawai ki ɗauko hoto ga ni na zo kuma to ko dai ba ta nan ne ta yi min tun da harkar waya ne ba wuya mutum ya zankama ma ƙarya yana Kaduna ya ce maka yana Kano. Abin ya ci tana tafiya zan yi.
Dillalin zawara.
Iyakacin da dai a ce na cika ciye-ciye. Gara in zama mai ciye-ciyen. Ai ne din a rayuwa ta ban yarda da in zauna da yunwa ba. Duk abin da na gani in dai ana ce ci zan yi. Awara ne na gani zan ɗiba. Ɗata mai ɗata ne na gani zan ɗiba. Ni dai da in zauna in je likita yana gwada ni yana cewa ulcer ka group O ne, gara in ya gwada ni ina zuwa ya ce min ulcer ka group A ne ko group zero. Da lafiya. Allah ya tsare. Yawa. Inusa ne, Inusa ne. A'a. Abasiya.
Yau kai ne a nan gurin?
Wallahi kin ganin nan kin san rayuwa inda take. Idan ka kaɗa can ka kaɗa can ka dawo. To sai na kaɗa na ga ina ta kaiwa da komowa na ce to kin san shi kansa inji na bature yana son hoto.
Gaskiya ne, ni dai yau kakata ta yanke saka. Ina ta neman ka ruwa a jallo, dillalin zaurawa, na kasa samun ku tsakani da Allah.
Ina can ina furin jaman nemo ma ƴan sauran ƴan uwanku uwanku mata mazajen auren su.
Dillalin zaurawa, wai ya magana ta ne?
Magana ki tana nan. Ai magana ki tana nan. Ko kina son in nuna miki dai hoton ki ne ki tabbatar cewa yana ciki?
A to ai na ji shiru ne har yanzu fa, ba wani labari fa.
A'a, maganan ki na nan, ina nan ina ƙoƙarin in samu miki irin kalar wanda kike so ne. Abin da ne nake so da ku dan Allah, duk lokacin da bazaura ta ɗauki hotonta ta bani na saka shi a cikin nan, to bayan ta bani ba cewa shikenan ta samu miji ba, sai kuma ta je ta raka da addu'a. Ni tana rakawa da addu'a Allah yana kawo ni kuma zaki ga na kawo har gidanku.
Eh haka ne, to Allah ya sa mu dace.
Mun am.
Dillalin zauraya, na ga kana shan fiyota, kana da mu kana shan ruwan fiyota, ba za ka sha na gora ba?
A ni ban iya ɗaukar duniya da faɗi ba ne, ban iya faɗaɗa duniya ba. Ina ɗaukar duniya ne daidai yanayin yadda Allah ya yi ni. Ni ban iya fakitin ba.
Ai in gaya maka dillalin zaura, kaga wannan mutumin idan ka samo mana shi muka ringa ɗiban ka muna kai ka wuraren cin abinci masu kyau masu lafiya, sai ka canja kala, irin su lemon goran nan duk sai ka sha.
Ai ni ina gaya miki ina jin makogaro na ya ɗau zafi. To na samu ruwa na danda inda ya sanyi sai in ɗora amarin ƙauna. In ji makogaro na ya sanyi shikenan an wuce.
Allah ya bar mana kai dillalin zaura, wato kai baka shan irin wannan, ka duba irin yadda muke jan fatan nan, kai baka so ka ya kake nan.
An Allah ya sa dai na sama maki mijin aure mai zuciya ba mai dukiya ba, kin san zuciya daban dukiya daban. To ina sama miki mai zuciya kuka ɗauki buhun shinkafa da katan ɗin taliya kuka bani, aka ɗauko buhun masara, buhun dawa, buhun gero kuka bani, shikenan ni kun gama min komai. Ai ban iya bakitin ba ne. Ai an tsaya ina ɗage ne ana kai ni wannan nan an sha zuwa ana ce mun ka rinka zuwa manyan wajen rasuwa da inda ake cin abinci, na cewa ina bin ita duniya ne a sannu. Ni ɗin nan na ga mai dambu zawa nake in faka a wajen tan ɗebi dambu in sha ruwa. In kin ganin nan daga wajen ajiya yan biyu mai tuwo na kotuwar nake wajen gidan wanka ba. Na tsiye na ce zuba min tuwon dawa miyan kuka a sa masa man shanu. Na ce akwai ƙahi, ta ce akwai ƙahi, ta zuba min ƙahi.
Gaskiya ne.
Da wata faɗaukakan gada ta 20,000 wallahi. Ana sale sele ba ko sisi sele mota bai da kuɗin mota kawai ya ku. Eh ba komi. Eh ka makale a baya a daidaita so. Ina gudu kai pass ina ne su gani. Wani pass Allah na tuba yau da gobe uban wata bari. Wallahi gudu nake kan pass ina wai shi celebrity. Wani celebrity kana nan rayuwar nan yadda take a haka ƙasa. Kaga ji ana cewa Lahadi za a yi masa a haƙa ɗa da uwa'i a birne shi, to celebrity yana kushewa.
Ƙawata, albishirinki.
Me yake faruwa?
A ta hira zan baki labari na manta ban gaya miki ba.
To, me yake faruwa?
Albishirinki.
Goro.
Dillalin zawarawa dai ya rabu da wannan masifaffiyar matar tasa.
Ke kwa ƙawata, ina kika samu labarin nan?
Wa, ni da shi ya gaya min.
Amma fa na ji daɗi. Ki ga fa in muka je gidan nan, ta dinga yi mana wani gani gani. Tana wani rairaina mana hankali kamar mu muka ɗaura wa kanmu. Wanda da Allah ya ɗaura mata ta ji yanda muke ji, inda daɗi ta ji ma ba daɗi ta ji. Kin ga yanzu ta sako sahu, ta shigo sahu ita ma.
A'a, akwai wannan kwadon wannan, amma kuma an ce ai ba a murna da mutuwar aure.
Eh, haka ne ƙawata, amma ni wallahi ina murna da wannan mutuwar auren nata.
To, Allah ya kyauta dai, Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah. Kin gani ma yanzu na saka namba.
A ina?
Ƙawata kenan. Kaman baki gane me nake nufi ba?
Ke kina shirin yi, ni ina shirin yi?
Ke dai ƙawata, ni ɗin dai ki banni in shiga daga cikin ke kuma ki tsaya.
To ke kun banda abin ki ƙawata, daga ganin sarkin fawa sai miya ta hau zaƙi. Ai dai ki yi haƙuri ki ga abin da Allah zai yi.
Ƙawata kenan. A bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
To shikenan, ba matsala, Allah ya sa hakan ce tafi alkhairi, amma dai a ɗan jinkirta a ga me Allah zai yi.
To shikenan dai, Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah. Za ki wuce?
Eh wallahi.
To shikenan, ki gaida gida, sai mun yi waya. Ki gaida gida, na gode. Wai ta sa lamba ko kunya bata ji ba, to wallahi tallahi ta ma isa tun yaushe zan zagaye in je in nemi lamba abin da za a.
To, ni zan fita sai na dawo.
Ban gane sai ka dawo ba. Zancen da muka yi da kai cewa zan je bikin 'yar gidan yayata, ba zan je ba kenan. To ka bani kuɗin mota kawai in kama hanya in tafi kafin ka dawo, ni ma na je na yi sabgogina na dawo.
Wani magana unguwa kuma? Ai na ce ba za ki ba.
Ban gane ba zan je ba. Zance ba daɗin ji. Daga aure sai in zama matar kulle, sai ka raba ni zumunci da 'yan uwana? Kai hana ka ne zumunci da 'yan uwanka?
To na ce ba za ki tafi ba. In kuma za ki fita ba da yawuna ba, to bismillah ga hanya.
Yayi, ficewa za ka yi ka tafi ma kenan. Ka ɗauki kwaci tsayi ka tafi. To wallahi ka je, wallahi sai na tafi. Wallahi sai na je. Ai ku tafiya ba fashi. Wallahi ku sai na ji ba fashi, na kama hanya na yi gaba.
Dai baby, kina neman ki daƙa so kike ɗan ƙanƙanin lokaci in na shiga jama'a wai a rasa gane ni ko kuma a rinka tseguma cewa na yi ƙiba.
Na kana son shi ne shi yasa nake maka shi.
Yau. Ai ni a duniya ai baby ina ganin kin riga kin haƙiƙance kai da fata, sai kin ga kin canza ni ɗan ƙanƙanin lokaci kin maida ni na zama ni ba lokaci ba, ni ba kuma ƙatoto ba. To dalili kun san a duniya ina son kayan itace.
Baka da matsala.
Idan fan aka mun haɗin kayan itace, duk lokacin da kika min haɗin wannan fruit ɗin nake na bature, to na fita fa ba na cin komai har sai na dawo na ci abincin. Allah ina gaya miki. To don haka lokacin da nake baki labari kina ji ko? A Saudiya ba ni da abincin da ya wuce kayan fure, mutumin da ya zauna da Laraba. Da an kika ji ina larabci, fiyo larabci ba gargaliya ba, sai ki mamaki, sai ki tunanin a can aka haife ni cikin Laraba, zama da su ne lokacin muna zaune da Hafsat da Zaki. Allah ina gaya miki. Ke kin matsala ta da ke sai ke kishi in ana kira ni ma na iya tunda ba za ki sha ba.
To ai kaga yana gina jiki shi yasa nake baka shi kullum kake sha.
Kuma yana gyaran fata.
Saboda kar ka je waje ka ci abincin wasu.
Yana gyara fata. Ina baki labarin aminiya ta ce. Ke ba a nake miki.
Dama ana aminta tsakanin mace da namiji.
A ma'ana idan Allah ya haɗa ka da wanda za ku yi shawara da ita, kai shawara da ita, ta ma ta yi shawara da kai, amintaka kenan. Ba wai amintaka wai na haɗewa ko da yaushe ana tare. Ke matsala ta da ke kishi. Aba, aba Bintoto. Allah ki saki ranki. Dama na yi ne in tabbatar cewa har yanzu son da ƙaunar nawa yana nan yadda yake da ƙarfinsa ko ya ragu, kuma na gani. Bintoto, Bintoto. To, bari in baki a baki ki sha. Saboda ni a duniya ina son in ga na kula da iyali na. Ina son namiji mai kula da iyali.
Duniya in ga dan Allah. Ni fa ba a nake yi. Kawo ta nan, kawo ta nan, ta yawa. Daɗi na da ke ba wuya kin hau ba wuya kin sauko kamar dala. Ba ki to sha. Wa. Kin ga da kika sha har na ji sanyi. Allah.
Baka?
Ha, dan ki ne. A, da kike mun wasa da a, da kike mun wasa da rayuwa ne, baby. Hmm? Ai kula wannan da ni kaf. A, kaf. Zan fara ma ba. Kai, la ilaha illallah. Sai na wangale sai kuma. Da na ji wanda ya bani a baki. Ya fi wanda na sa hannuna na sha na sa a baki. Allah, saboda kan da yake muke da ƙaunar da nake